Tsohon mataimakin shugaban ƙasa Atiku Abubakar ya zargi Majalisar Tarayya da shirya maguɗin zaɓen 2027. Atiku ya ce Majalisar Dattawa na shimfiɗa hanya domin maguɗin babban zaɓen shekarar 2027 ta hanyar jinkirta gyaran dokar zaɓe ta 2022. Atiku ya bayyana hakan ne a cikin wata sanarwa da ya wallafa a shafinsa na X, wanda aka fi sani da Twitter, a ranar Alhamis 22 ga watan Janairun 2026. Ya ce gibin da ke cikin dokar zaɓen da ake amfani da ita yanzu ya taka rawa sosai wajen matsalolin da suka biyo bayan zaɓen 2023. Ya ce irin wannan gibi ne suka ba da damar tafka maguɗi a zaɓe tare da hana 'yan takara damar samun nasara wajen ƙalubalantar sakamakon zaɓe a kotu. Atiku ya rubuta cewa babban koma baya da aka fuskanta a zaɓen 2023 shine gibin da ke cikin dokar zaɓe ta 2022, wanda ya ba da dama ga yawaitar maguɗi tare da kusan hana masu shigar da ƙara samun nasara a kotu. Sai dai ya zargi Majalisar Dattawa da nuna halin ko-in-kula da gyare-gyaren da ake buƙata a dokar. Atiku ya ambaci wani rahoto na Foundation for Investigative Journalism (FIJ), inda ya bayyana rahoton a matsayin hujja da ke nuna gazawar Majalisar Dattawa tare da tunasar da ita nauyin da ke kanta na yi wa jama'a adalci. Tsohon mataimakin shugaban ƙasar ya ce sahihancin zaɓen 2027 zai dogara ne da yadda Majalisar Dattawa za ta ɗauki wannan ƙuduri da muhimmanci cikin gaggawa. Ya ƙara da cewa duk wata gazawa wajen gyara dokar kafin zaɓen 2027 na nufin shiri ne na ganganci domin lalata tsarin zaɓe tun kafin a kaɗa kuri'a. A ƙarshe, Atiku ya jaddada cewa duk abin da bai tabbatar da cewa an gudanar da zaɓen 2027 ƙarƙashin sabuwar dokar da aka gyara ba, to yunƙuri ne na maguɗin zaɓe tun kafin jama'a su je rumfunar jefa kuri'a. Ƙarshen rahoton kenan, Sumaya Mustapha, Dimokuraɗiyya TV.